Ƙarshen sojojin Faransa ya zo a ƙasashen Afirka bayan korar da aka musu a shekarar 2016 a ƙasar Centrafrique. Ƙasar Mali ta kore su a shekarar 2022. Sai shekarar 2023 ƙasar Nijar da ƙasar Burkina Faso suka kori waɗannan sojoji na ƙasashen Faransa daga cikin ƙasarsu. Sai kuma a kwana-kwanan nan a shekarar 2024 aka ga ƙasar Chadi da ƙasar Senegal su ma sun sallami wa'innan sojoji na ƙasar Faransa, kamar yadda kuke ganin wannan takarda. A ranar da wani firaminista na ƙasar Faransa ya kawo wata ziyara ta aiki a ƙasar Chadi, nan take shugaban ƙasar Chadi Idrissa Deby ya fitar da wata sanarwa inda ya ce ƙasar Chadi ƙasa ce mai 'yancin kanta, ƙasa ce wadda ta san abin da take yi, don haka a yanzu ba ta buƙatar sojojin ƙasar Faransa su ci gaba da zama a cikin ƙasar ta Chadi. Bayan wannan sanarwa ta ƙasar Chadi da awa 3 kuma sai aka ga sanarwar shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye, shi ma ya fitar da tashi sanarwa inda ya ce a yanzu ba sa buƙatar ƙasar Faransa ta ci gaba da zama a ƙasarsu ta Senegal, don haka su tattara sojojinsu na yaƙi domin su koma ƙasashensu. Tun bayan waɗannan shugabanni biyu wanda suka yi saura inda sojojin Faransa suke da masauki a ƙasashensu. Bayan wannan abin ya faru, gidan talabijin na ƙasar Faransa ya fito ya yi wani sharfi inda ya ce a yanzu dai daman Chad ce ƙasa ta ƙarshe wadda sojojin Faransa suke jibge a wannan ƙasa. A lokacin baya dai ƙasar Chadi aƙalla ana cewa akwai sojoji sama da 1,000 wanda suke a ƙasar Chadi, kuma sojojin ƙasar Faransa ne. A yanzu dai haka za mu iya cewa ƙasar Faransa a ko'ina a cikin ƙasashen Afirka ba ta da masauki a ko'ina. Sai kuma a kwana-kwanan nan aka ga wannan tsoho na ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amshi gayyatar ƙasar Faransa, inda ya je ƙasar Faransa suka yi wata ganawa domin ƙulla wata alaƙa, inda mutane suke cewa to a tana yi wa sojojin ƙasar Faransa duk da an kore su daga waɗannan ƙasashe, kamar yadda za mu zano muku a shekara ta 2016 ƙasar Centrafrique ta kori sojojin Faransa inda ta ce su bar mata cikin ƙasarta, domin ita a yanzu ba ta buƙatar sojojin wata ƙasa su zauna a cikin ƙasarta da niyyar wai suna kare mata ƙasa, ba ta buƙata. Sai a shekarar 2022 inda ƙasar Mali ita ma ta ce ba ta buƙatar sojojin ƙasar Faransa, su tattara inasu inasu su koma ƙasashensu. Sai a shekarar 2023 ƙasar Nijar ta fito inda ta jajirce wajen ganin ta kori sojojin ƙasar Faransa domin su koma ƙasarsu, inda a wannan wurin ne ƙasashen duniya suke ganin lalle Nijar ta jajirce a cikin ƙasashen da ake ganin Faransa ta mallake su ko kuma Faransa tana juya wa'innan ƙasashe. Tun bayan kama mulkin shugaban ƙasa mai albarka General Abdurrahman Tchiani ya tsaya da ƙafafun shi, 'yan ƙasa suka tsaya da ƙafafunsu wajen ganin su ma sun fidda sojojin ƙasar Faransa daga cikin wa'innan hali da take ciki. A yanzu haka dai a ƙasar Nijar, a ƙasar Mali, a ƙasar Chadi, a ƙasar Senegal, a ƙasar Burkina Faso, a ƙasar Centrafrique, duka wa'innan mutane sun tattara inasu inasu sun sallami sojojin ƙasar Faransa, inda suka tabbata lalle zaman sojojin ƙasar Faransa a cikin ƙasarka ba alkhairi ba ne ba. A da dai ƙasar Nijar tana faɗi wa'innan ƙasashe ba su yarda ba, sai a yanzu suka tabbatar da maganar da ƙasar Nijar take yi ya tabbata, sojojin ƙasar Faransa ba sa da wani amfani a cikin ƙasashen Afirka, suna shigowa ne ƙasar Afirka kawai domin buƙatunsu, domin gyara alaƙarsu da sauran ƙasashe na duniya. Suna shigowa ne domin haddasa wata fitintunu, suna shigowa ne domin bunƙasa wasu abubuwa. Kamar yadda za mu sa muku wannan bidiyon ku kalle shi da kyau ku gani daga farko har ƙarshe yadda wa'innan Sojoji na ƙasar Faransa suke neman ƙulla sherance-sherance a cikin ƙasashen Afirka. Za mu dai sa muku wannan bidiyon ku fara kallo, za mu fara muku magana a cikin wannan bidiyon. Ga bidiyon nan dai kamar yadda muka muku alƙawari za mu saka muku shi a cikin wannan bidiyon dai da kuke gani. Bidiyo ne mai abun mamaki, bidiyo ne wanda aka yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda. Na san mutane da dama a cikin kwanakin nan sun ji wannan labarin, amma a yanzu ga cikakken bidiyon dai mun samo muku yadda za ku ga yadda abubuwan suka faru. Kamar yadda kuke gani, wannan yana jawabi. Wannan mota da kuke gani a bayan shi, ga ta nan dai mota ce ɗauke da tiyiyyika na aikin ruwa, amma kuma akasin haka wannan mota kwashe take da 'yan ta'adda. An yi wani tsari ne wanda wannan mota za ka yi tunanin tiyuna ne ta ɗauko, amma kuma mota ce wadda ta fito daga ƙasar Cote d'Ivoire. A yanzu dai yadda mutane suka sani, a cikin ƙasashen Afirka babu wata ƙasa baiwa Faransa kamar ƙasar Cote d'Ivoire. To wannan mota an kama ta ne ta fito daga ƙasar Cote d'Ivoire, inda aka yi wata dubara domin a shigo da wasu 'yan ta'adda a cikin ƙasashen AES. Kamar yadda kuke gani, daga ƙasa aka fuda, daga sama aka yi wata rumfa, aka yi wasu dubaru inda za ku ganin kamar dai motar tiyuna ne ta ɗauko, amma kuma daga nan ba haka nan ba ne ba. Wa'innan da kuke gani 'yan ta'adda ne wanda aka kama daga cikin wa'innan motocin. An ɗauko su daga ƙasar Cote d'Ivoire an kai su wani wuri an ba su horo, yanzu kuma an kwaso su ana ƙoƙarin shigowa da su a cikin ƙasashen AES. A yankin Burkina Faso ne tsakanin su da Mali aka kama wa'innan mutane. Kamar yadda kuke gani, wa'innan dai su ne suka yi cikakken bidiyon yadda aka kama wannan mota. Wannan mota an yi dabaru ne kala-kala, an tsaya an yi aiki ne domin da dama mutane suna mamakin ta yaya ake shigowa da 'yan ta'adda a wuce da su, hukumomi ba su ga wa'innan abubuwa ba. To kuna ganin irin dabarun da suke yi wajen shiga da 'yan ta'adda. Hukumomi sai a zo a wuce ta gabansu, su kan ba su gani ba, sai su diba mota ce ɗauke da kaya kawai ta wuce. To amma kuna ganin irin dabarar da mutanen nan suke yi wajen wucewa da wa'innan 'yan ta'adda. Wannan ɗan jarida domin ya kawo ma mutane cikakken bidiyo shine ya shiga har ƙarƙashin wannan mota ta inda mutanen suke shiga. Wannan wuri dai da kuke gani wuri ne da mota ce aka tsaya aka tsara aka yi wani dabaru aka maida motar kamar tayo lodin tiyika, amma wa'innan mutanen sun yi dubara ne inda mutane za su zama ba za a taɓa gane akwai mutane ciki ba. Amma saboda addu'o'inku da jajircewar wa'innan mutane an yi nasarar gano da wannan mota ɗauke take da 'yan ta'adda, har aka yi nasarar kama wa'innan mutane kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Sai mun game.